الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Nurul Huda, da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 12 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 12 ga watan uku 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda wannan shine zai zama majalisi na 12 a cikin wannan wata, shine kuma zama na 26 a cikin sura. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 61. Muna yi wa wato muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da za mu karanta ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa da suke aiko bukatunsu na addu'a, muna addu'a Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Wanda suke fama da matsaloli, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana, ya yaye musu da mu da su baki ɗaya. Muna addu'a ga wannan ƙasa ta mu, Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Matsalolin da suke damu mu da tsadar rayuwa da sauran abubuwa na matsalan tsaro, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya magance mana wa'annan matsalolin, ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata, ya tabbatar mana da imaninmu. Waɗanda suke ƙoƙarin kawo mana tashin hankali da matsaloli a cikin ƙasa da ƙoƙarin cutar da mu, muna addu'a in masu shiryuwa ne Allah subhanahu wataala ya shiryar da su, in ba masu shiryuwa ba ne Allah subhanahu wataala ya mana maganin su. Shugabanni da suke jagorantar mu, muna addu'a Allah ya taya su, ya yi musu jagoranci a cikin jagorancin da suke yi, ya kare su daga sharrin masu sharri. Za mu tashi aya ta 61, faɗin Allah ta'ala: wa in janahu lis-salmi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Allah ta'ala ya ce: wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah innahu huwas samiul alim. Malam Allah ya ji kansa da rahama a tafsirin sai ya ce: wa in janahu ay malu, idan suka karkata, almailu shine karkata. Wa in janahu lis-salmi, idan suka karkata zuwa ga zaman lafiya, ya ce bi kasri sini wa fathiha, ana karanta shi da yi wa sinun ɗin fataha, ana karanta shi da yi wa sinun ɗin kasra, ko ka ce as-salmi ko ka ce as-silmi. Yace bi kasri sini wa fathiha, ma'anansa as-sulhu, ma'ana wa in janahu lis-sulhi, idan sun karkata zuwa ga wato sulhu, su kafirai da ake yaƙi da su, idan sun karkata zuwa ga sulhu, zuwa ga a zauna lafiya a yi sulhu, fajnah laha. To aka ce wa manzan Allah, Allah ya ce wa manzansa, to ka karkata zuwa ga wannan sulhun da suka nema, ka karkata zuwa ga wannan sulhu. Wa ahidhum, ka kulla yarjejeniya da su ta zaman lafiya. Yace wasalmu Yuzakkar wa yu'annas. Kalmar as-salm ana karanta shi muzakkar, ana kuma karanta shi mu'annas. Wad-damiru ma'ana ana mai da shi muzakkar, ana mai da shi mu'annas. Wad-damiru fi janahu lil kuffar. Damirin da ya zo a cikin lafazin janahu, wannan wawul jama'a din, damirin yana komawa zuwa ga su kafiran, yana komawa zuwa ga kafirai. Wa sawa'un kana al-aqdu lil jizya kama huwa inda al-malikiyya aw lil hudna. Yace sawa'un abin da za a kulla na yarjejeniya, za a kulla shi ne akan jizya, su riƙa bayar da jizya kamar yadda malikiya suka tafi akan wannan. A malikiyance babu sulhu sai tare da jizya, ba za a yi yarjejeniya da kafirai ta zaman lafiya ba tare da jizya ba, kamar yadda malikiya sun karkata zuwa ga wannan. Yace shi ne ya ce malam ya ce sawa'un kana al-aqdu lil jizya, an kulla ne, wato an kulla yarjejeniyar ce to su riƙa bayar da jizya, kama huwa inda malikiya, kamar yadda haka abin yake a wajen malikiya, aw lil hudna, ko kuma a'a kawai za a yarjejeniya ne ba tare da sun ba da jizya ba, kawai za a kulle yarjejeniya ne ta zaman lafiya. Yace ittifaqan fil ayatu, abin nan ittifaqan fal ayatu muhkama, bisa ga ittifaqi ayar muhkama ce, tana nan tana aiki ba a shafe hukuncinta ba. Malam ya faɗi wannan saboda akwai malaman da suke ganin ayar an shafe hukuncinta, kamar yadda bayani akan wannan zai zo insha Allah. To shi ma da yake cewa bisa ga ittifaqin malamai ayar hukuncinta yana nan ba a shafe ta. Su malikiya sun tafi a nan ana nufin as-salm, a nan ana nufin yarjejeniya ta zaman lafiya wadda za su riƙa bayar da jizya. Wasu kuma malaman suna ganin ana nufin yarjejeniya da ake kira al-hudna. Al-hudna shine kawai a yi yarjejeniya ta zaman lafiya irin wadda aka yi da kafiran Makka a sulhul Hudaybiyya, a ce wato za mu yarjejeniya ta tsagaita wutar yaƙi tsawon lokaci kaza, to wannan ana kiransa al-hudna. To koma wanne ne, Allah ya ce wa manzansa ka karkata zuwa ga wannan yarjejeniyar, ka karkata zuwa ga wannan yarjejeniya ta zaman lafiya. Ayar kuma muhkama ce. Sannan wa tawakkal ala Allah, kuma sai ka dogara ga Allah, ay siq bihi, sai ka yarda da Allah, ka aminta da shi. Innahu huwas sami'u, domin shi Allah shine mai ji lil qawli, mai ji ga faɗa abin da kuke faɗa yana ji. Al alimu bil ahwal, sannan masani ne game da halayyar da kuke ciki. Sai zama dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata. A ayoyin da suka gabata, a yayin da Allah subhanahu wataala ya bayyana abin da za a tsorata makiya da shi na ƙarfi da za a yi tattalinsa, wanda za a riƙa tsorata makiya da shi. To bayan wato wannan tsoratarwar da za a yi musu, musulmai sun yi tattali, sun yi tanadin makamai, sun yi ƙarfi. To idan kafiran suka tsorata, suka karkata zuwa ga zaman lafiya, a tsagaita wutar yaƙi, mu yi yarjejeniya ta zaman lafiya, to sai Allah ya umarci manzon Allah ya karkata zuwa ga wannan yarjejeniyar. Ai idza malu ila al-musalaha fal hukmu qabulu al-musalaha. Idan sun karkata zuwa ga ayi sulhu, to hukuncin shine karɓar wannan sulhu. Allah ya umarci manzansa da kuma mabiyan manzon Allah su karɓi wannan sulhu. Sannan kuma a yayin da ya kasance zaman lafiya shine al-maqsudul awwal, shine manufa ta farko, al'umma su zauna lafiya, duniya ta zauna lafiya, wannan shine manufa ta farko, kamar yadda mafhumin ayat da ta gabata ya bayyana. Aka ce ku tanadi makamai don ku tsorata makiya, wanda wannan zai sa su shafa muku lafiya, a zauna lafiya. Mafhumin ayat da ta gabata ya nuna tanadin makaman da aka ce a yi, an ce a yi tattalin su ne don wannan ya janyo zaman lafiya. Don su kafiran idan suka fahimci ba ku da ƙarfi, to ba za su daina takalar ku ba. Idan sun fahimci ba ku da ƙarfi, ba za su daina takalar ku, amma in sun san kuna da ƙarfi, dole za su daina takalar ku. Wannan kuma zai sa a zauna lafiya. To a nan kuma a mantuƙin ayar sai Allah ya fito sarari a cikin ayar ya bayyana cewa idan sun karkata zuwa ga a zauna lafiya, ku yarda a zauna lafiya ɗin, domin shine maksudi na farko, manufan farko shine na zaman lafiya. Shi yasa gaisuwar musulunci take nufin zaman lafiya. Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Allah ce wa in janahu lis-salmi fajnah laha, idan sun karkata zuwa ga zaman lafiya to ka karkata zuwa ga wannan. Ai wa in malal kuffaru al-muharibuna al-musalaha wal musalama fa ajibhum ya rasulullah. Idan kafiran sun karkata, kafirai da suke yakar ka a da sun karkata zuwa ga ayi sulhu a zauna lafiya, ka karkata zuwa ga wannan. To wannan sai yayi nuni zuwa ga fifita zaman lafiya akan yaƙi. Musulunci yana fifita janibin zaman lafiya akan yaƙi. Idan makiya sun karkata zuwa ga a zauna lafiya, to aka ce kai ma ka karkata zuwa ga wannan zaman lafiya, don a nuna zaman lafiya shine mafifici, shine abin da aka fi so fiye da yaƙi. Domin shi yaƙi ba a nufatarsa da zatinsa, darura ce take kawo sa. Wani abu ne laisa maqsudin abin nan lizati. Shi alharbu, yaƙi, ba abu ba ne da ake nufatarsa da zatinsa kawai ya zama wani abun so a musulunci. Wani abu ne da musulunci yake son sa, kamar yadda aka umarci sallah, a yi sallah, a yi azumi don a samu lada. Ba da irin wannan maksudin aka yi umarni a yi yaƙi ba. Shi yaƙi an yi umarni a yi shi ne saboda larura, saboda larura. Ita kuma ad-darura tuqaddaru bi qadriha. Yaƙi an shar'anta shi ne darura, daruratun ne min daruratil ijtima, larura ce daga larurori na zamantakewa wanda ake kaddara shi da gwargwadonsa. Idan wato yanayi ya bayar da a zauna lafiya, to shi aka fi so. ‘Yan ta'adda sun daina ta'addanci, barayi sun daina sace-sace, ‘yan iska sun daina iskanci, kafirai sun daina yaƙar ku, duniya sai ta zauna lafiya. Wannan shi aka fi so. In an samu ‘yan tada ƙayar baya, to ba a ce a zura musu ido ba, a tinkare su, a karya wannan ƙayar bayan. Idan an samu 'yan ta'adda sun kunno kai, ba a ce kuma a sa musu ido ba, a tinkare su, a dawo da su su zama mutanen kirki. Idan wasu kafirai sun takale ku ko sun hana a yaɗa musulunci a yankunan, a sassan duniya, su ma wannan sai a yaƙe su. Darura ce take sawa a yaƙi. Amma idan an samu yanayin da zai sa a zauna lafiya, a ci gaba da da'awa, a ci gaba da yaɗa musulunci cikin zaman lafiya, wannan shi aka fi so, wannan shi aka fi so. Shi yasa malamai suka ce a cikin karkata zuwa ga zaman lafiya, idan su makiyan sun nemi a zauna lafiya, akwai fa'idodi da yawa da za a samu. Akwai fa'idodi da yawa da za a samu idan an karkata zuwa ga zaman lafiya, idan kafiran sun nemi haka. Daga cikin fa'idodin suka ce anna talabal afiya matlubun kulla waqt. Shi neman zaman lafiya wani abun nema ne a kowane lokaci. A kowane lokaci dan adam yana son ya zauna lafiya, haka al'amari yake. To idan su kafiran su suka buƙaci a zauna lafiya a karan farko, to abin da ya fi cancanta a amsa musu wannan buƙatar, a amsa musu wannan buƙatar. Domin abin da ake so zaman lafiya, abin da aka fi so zaman lafiya da kwanciyar hankali. Fa'ida ta biyu da za a samu ƙarƙashin zaman lafiya, idan ana zaman lafiya da kafirai, a cikin yin hakan akwai wato tattara ƙarfi zuwa ga masu imani. Wato akwai samarwa muminai ƙarfi. A lokacin da ake zaman lafiya, muminai za su ƙara ƙarfi, domin za su samu damar da za su ƙarfafa imaninsu, imaninsu zai ƙara ƙarfi. Sannan kuma za su samu damar shiri da kintsi domin yaƙi na gaban idan ta kama. Domin idan ana cikin yaƙi, to babu damar a tsaya a yi wasu abubuwa, ba damar a tsaya a yi wasu abubuwa. Neman ilimi ma sai ya yi ƙaranci, neman abinci ya yi ƙaranci, da sauran abubuwa irin wannan. Ana cikin yaƙi, ibadodi ma da mutum zai ta yi da za su ƙarƙara ƙarfafa imaninsa duka za su yi ƙaranci. Amma ana zaman lafiya, to mutum zai samu wannan damar. Sannan kuma a yi shiri da kintsi da tanadi domin yaƙi nan gaba idan ta kama, wanda in ana cikin yaƙin duk ba za a samu damar yin haka ba. Amma idan an tsagaita wutar yaƙi, wannan zai ba da damar a yi shiri saboda nan gaba. Kaga wannan ma wata fa'ida ce. Sannan fa'ida ta uku, idan suka yi sulhu da kafirai, ya zama sashensu ya amintu da sashi, to kowanne zai samu damar sanin ɗan uwansa, Za mu san yadda kafirai suke da yanayin kafircinsu da yadda suke kafircin, ta yadda za mu iya magance waɗannan shubuhohi nasu, tunda muna iya shiga cikinsu, muna iya shiga ƙasarsu, mu yi wasu ma'amaloli da su. Ta nan za mu iya gano yadda addininsu yake da irin shubuhohin da suke fakewa da su, sai mu ba su amsa akan wannan. Su ma kuma ta hakan za su san addininmu, su san yadda addinin Musulunci yake da abin nan da abin da yake cikin Musulunci na kyawawan al'amurra. To sai zama dukkan ma'abucin hankali da basira, idan akwai adalci tare da shi, to dole zai zaɓi Musulunci akan kowane addini, zai fifita Musulunci akan kowane addini, saboda kyawawan al'amurra da Musulunci yake tare da shi ta fuskar umarni da hani. Ka kalli abubuwa da Musulunci ya umarni, zaka abubuwa ne masu kyau: sada zumunci, taimako, zaman lafiya, bayar da haƙƙi ga masu shi, adalci, kaza. Zaka kalli Musulunci, abubuwan da Musulunci yake karantarwa, yake umarni da su, abubuwa ne masu kyau. Abubuwan kuma da yake hani da su, zaka ga abubuwa ne marasa kyau, wanda zaka ga zuciyarka ma in lafiyayya ce tana kyamar su. Sannan kuma addinin Musulunci a cikinsa akwai kyautata mu'amala. Za su ga kyawawan mu'amaloli irin na addinin Musulunci zuwa ga halitta, yadda Musulunci ya yi umarni a kyautata mu'amala da maza, a kyautata mu'amala da mata, a kyautata mu'amala da yara, kyautata mu'amala da bayi, har da dabbobi. Musulunci ya yi umarni a kyautata mu'amala da su, kar a zalunce su, kada a cutar da su. Wannan zai ƙara jan hankalinsu, sannan su ƙara ganin ko fahimtar ko sanin adalcin da yake cikin Musulunci, cewa a cikin Musulunci babu zalunci. Ko bai girman ka, idan ka zalunci na ƙasa, to za a taru gaba ɗaya a ƙwato wa na ƙasan nan haƙƙinsa. Wannan shine koyarwar Musulunci. Ba za a yarda da zalunci ba, ko ba a yarda da zalunci ba ta kowace fuska a cikin addinin Musulunci. To a lokacin idan suka kalli Musuluncin suka fahimci haka yake, wanda a baya ba su sani ba, an riga an musu ƙarairayi, an sa musu shubuhohi akan Musulunci, addinin ta'addanci ne, da tsinin takobi aka kafa shi, da kaza da kaza, duk an bata musu Musuluncin. To ta hanyar wannan zaman lafiya da za a yi da su, da yarjejeniyar zaman lafiya, zai sa su fahimci Musuluncin, su gane kyawawan al'amuransa. To sai kaga sun zaɓe shi akan duk wani addini, sun kwaɗaitu game da shi fiye da kwaɗaituwarsu game da kowane addini. Sai kaga sun dawo suna biyayya ga wannan Musuluncin, sun dawo sun zama musulmi. Wannan sai ya zama taimako ne ga Musulunci akan kafirai. Haka zaman lafiya idan aka yi shi, to musulmai zaka ga su za su fi cin nasara, su za su fi cin gajiyar wannan zaman lafiya. Shi yasa lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, Musulunci bai taɓa cin nasara ba kamar irin nasarar da ya samu a lokacin sulhul Hudaybiyya. Duka sulhun bai wuce shekara ɗaya ba, ɗan cikin tazara, an yi shi a shekara ta shida, suka warware a shekara ta takwas, duka shekara 2 ne. Amma cikin shekara biyun nan, mutanen da suka musulunta sun fi yawan adadin mutanen da suka musulunta a baya. Tunda a lokacin shekara ta shida, kaga an yi shekara 13 a Makka, ga shekara 6, wajen shekara 19 aka yi ana musulunci. Amma a cikin shekara biyun nan da aka yi sulhul Hudaybiya, yawan mutanen da suka musulunta sun fi yawan mutanen da suka musulunta a shekaru guda 19 can. Saboda yanzu ana cikin zaman lafiya, musulmi zai iya shiga ƙasar kafirai, kafirai za su iya shiga ƙasar musulmai. Ku in kun shiga ƙasarsu, za ku ga shubuhohinsu, kuma ku ja hankalin wasu daga cikinsu zuwa ga Musulunci. Su kuma in sun shigo ƙasarku, su kuma za su ga kyawawan al'amuranku da kyawawan mu'amalolinku, wanda wannan zai ja hankalinsu zuwa ga Musulunci. Wasu da yawa sun musulunta amma sun ɓoye musuluncinsu don suna jin tsoron su yi hijira, suna jin tsoron hijira. In sun ce za su yi hijira, ba za a bari ba. Amma yanzu akwai dama, duk inda kake kana iya hijira ka dawo Madina, kana iya bayyana musuluncinka a duk inda kake. Da da yawa sun musulunta amma sun ɓoye musuluncin saboda ba sa so kafirai su sani. Amma yanzu tunda an yi sulhu, kana da ikon ka bayyana musuluncinka a duk inda ka ga dama. Alaikum salam. Shi yasa Musulunci ya samu nasarori wanda bai taɓa samun su ba a duk tazaran abin nan lokacin da aka ɗauka ana musulunci kafin wannan lokacin. To kaga ashe sulhun alkhairi, shi yasa aka ce idan sun karkata zuwa gare shi, to kai ma ka karkata zuwa ga wannan sulhu, kai ma ka karkata zuwa gare shi, sannan ka dogara ga Allah. Sannan Allah subhanahu wataala ya ta'abiri wato game da Karkatar su zuwa ga zaman lafiya da in aka ce wa in janahu, wa in janahu, wadda kalmar in ɗin nan tana fa'idantar da abin da ake shakkarsa a Larabci. Idan aka ce in kaza to kaza, in ɗin nan tana fa'idantar da wani abu da ake shakkarsa ko kuma wani abin da ba lallai ya faru ba, da a yi ishara zuwa ga cewa su kafirai dama ba su cancanci neman zaman lafiya ba sai in sun ga wutar gasa su. Shi ɗabi'ar kafiri idan kaga yana neman a zauna lafiya to ya ga wutar gasa shi ne, amma in ba haka ba shi ba ɗan son zaman lafiya ba ne. Duk wanda zai zo yana ce maka ai musulunci baya son ba addinin zaman lafiya ko baya son zaman lafiya ko addinin ta'addanci, bai san me musulunci ba. Aslan kafirci da kafirai su ne ba sa son a zauna lafiya. Wannan kuma ka yi nazari ka gani, duk inda annabawa suka zo sukan zo ne da addini su ce Allah ne ya aiko mu da sako, ku bar mu mu isar da saƙon Allah, mu yi bayani, wanda ya gamsu yana da yanci ya karɓa, wanda bai gamsu ba kuma ya bari. A cikin addini babu cilastawa. Amma kafiran sai su ce su ba su yadda annabawa su kira zuwa ga addininsu. Wannan shi yake janyo a yi faɗa ko a yi yaƙi ko a yi kaza. Duk inda kaga an ce an yi rigima tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a, za ka samu fitinar yan bid'a ne suka tado ta. Domin su Ahlus sunna sun fi kowa son zaman lafiya, saboda ta haka ne za su samu damar yaɗa sunna. To sun zo da sunna, sun ce mun zo da sunna, abinda muka zo da shi alƙur'ani da sunna, alƙur'ani da sunna. To sai wani ya ce a shi bai yarda ba ku ya ku karantar da wannan alƙur'ani da sunna, sai dai a karantar da abin da aka samu mutane a kansa iyaye da kakanni, ko daidai ne ko ba daidai ba ne. In gaskiya ne ya bari a karantar da sunna, shi ya zo ya saurara, idan ya ji an faɗi wani abu da ba daidai ba sai ya gyara. To ba zai yarda da wannan ba. Shi baya son a karantar kwata-kwata, a rushe masallatansu, a rushe makarantansu, a hana su wa'azi, shi buƙatar sa kenan. To haka kafirci kuma haka kafirai suke da masu koyi da su cikin yan bid'a. Aslan zaka samu su ba sa son a zauna. In gaga sun karkata zuwa ga a zauna lafiya, yan bid'a suna cewa a zo a haɗa kai, a zo a haɗa, to sun ga wutar gasa su. Haka in kaga kafirai suna cewa a zo a haɗa kai, to sun ga alamar musuluncin nan zai yi nasara a kansu. In dai har an ci gaba da rigima, to musulunci ne zai yi nasara. To shi yasa aka yi amfani da in wadda take fa'idantar da shakka, aka ce wa in janahu lisalm. Idan har sun karkata zuwa ga zaman lafiya to fajnah laha. Sannan lissalmi aka yi amfani da lamun wadda an ajiye ta ne a matsayin ila, ai wa in janahu ila salmi, idan sun karkata zuwa ga zaman lafiya, dan a ƙarfafa tambihin akan cewa karkatar su, a tabbatar da cewa karkatar su zuwa ga zaman lafiyan karkata ce ta gaskiya. Ai wa in malu li ajli salmi, in sun karkata saboda zaman lafiya, ya zama maksudin karkatar nasu son zaman lafiya, ya zama kwaɗayinsu da yasa suke son a samu daidaito, a yi sulhu shi da dan a samu zaman lafiya, ya zama wannan shi ne manufarsu. Shi yasa aka ce wa in janahu lis-salmi, ai ila salmi, ko kuma wa in janahu li ajali salmi, idan sun karkata saboda samun zaman lafiya. Kar ya zama wata manufa ce gare su daban da ta sa suke so a zo a yi sulhu. A ya zama suna son a yi sulhun ne saboda a samu zaman lafiya. Sannan sai Allah bai ce wa in talabu salma ba fa ajib ilaihi, shi ma dai idan a yi tambihi zuwa ga cewa wato ba za a karkata zuwa ga sulhu da su ba har sai idan an san cewa suna kwaɗayin zaman lafiya ne, suna son zaman lafiya ne. Domin ta'iwa su bayyana sulhu a zahiri, a taho a yi sulhu, amma suna nufin makida, wata kulla wata makida da wannan wani kaidi suke so su kulla, tana yiwa haka ya faru. To so ake idan sun zo suna neman sulhu su tabbatar da cewa muna neman sulhun nan ne don a samu zaman lafiya. Kada ya zama suna da wata manufa a ɓoye, wani makida a ɓoye. Kar su ce a zo a yi sulhu, a zo a yi sulhu, to me manufar ku ta son a yi sulhu? Sai an tambaye su wannan. Eh, mun ji kuna son a yi sulhu, a daina yaƙi, to me manufar ku? A manufar mu don a samu zaman lafiya. Su tabbatar mana da wannan, sannan sai mu karkata zuwa ga wannan.
Domin tana iya yiwa su zo su ce muna so ku zo mu yi sulhu, amma sun yi hakan ne kawai don su samu damar tanadi da tattali da kaza don su ji daɗin yaƙar mu nan gaba, lokacin da suka ga sun yi ƙarfi su warware wannan alkawarin da suka yi. Tunda ɗabi'ar kafiri ce warware alkawari. Shi yasa aka ce wa in janahu lis-salmi fajna laha. To a cikin wannan bayanin duka zaka ga akwai dalili mai ƙarfi akan cewa shi musulunci addini ne na zaman lafiya. Sai dai zaman lafiyar musulunci ko zaman lafiya da musulunci yake nema, zaman lafiya ne tare da kudura da izza, ba zaman lafiya ba tare da rauni da kaskanci, ba zaman lafiya cikin rauni da kaskanci ba, a'a, zaman lafiya cikin kudura da izza. Irin wannan zaman lafiyar musulunci yake so, ku zauna zaman lafiya amma cikin izzarku da ƙarfinku da kwarjininku. Shi yasa a yayin da ya kasance karkatar su makiya zuwa ga zaman lafiya tana iya yiwuwa ya zama sun yi hakan ne saboda yaudara, domin mu daina yaƙar su, su kuma su yi amfani da wannan damar su yi tattali, su yi tanadi. To wannan zai zamo abin da zai fi zama maslaha gare mu, kar mu yarda da wannan sulhu nasu har sai mun tabbatar da cewa muna da wata maslaha a cikin wannan. Amma shari'a ba ta samu wannan binciken ba, kawai sai ta shari'a ta ce idan sun karkata zuwa ga neman zaman lafiya ko karkata zuwa ga wannan, ba a ma sa ku binciken baɗininsu ba, zahiri kawai za ku yi aiki da shi. Idan a zahiri sun zo sun biyo muku ta hanya, shugabanninsu sun zo an zauna suna neman sulhu, abinda kuke buƙatar sani me yasa kuke son a yi sulhu? A saboda a samar da zaman lafiya. To shikenan, Allah ta'ala ya ce ku karkata zuwa ga wannan zaman lafiya, kada ku shiga binciken me a ɓoye a zuciyarsu. Kar ka shiga tunanin tana fa iya yiwuwa ƙarya ne suke yi, tana iya yiwuwa sun taho da niyyar, tana iya yiwuwa. Kar ku shiga wannan tunanin har ya hana ku yin sulhu da su. Shi wannan abin da suka ɓoye a zuciyarsu ku ƙyale su da Allah, wa tawakkal ala Allah, wa tawakkal ala Allah, to kuma ka dogara ga Allah. Ay salihhum wa fawwid amraka ila Allah wa la takhaf mimma qad yudabbiru lahu min makrin wa ghadrin fi muddati musalaha. Idan sun zo sun nemi ayi sulhu dan a zauna lafiya, to i sulhu da su, sannan sai ka fawwala al'amarinka zuwa ga Allah. Kada ka ji tsoron me suke kitsawa, me suke kullawa na makirci. Tana iya yiwuwa so suke mu yi sulhu don su yaudare mu, su yi amfani da wannan damar su kama na farmaki. Kar ka yadda ka shagaltar da zuciyarka da wannan tunanin. Shi game da wannan fatawakkal abin nan, wa tawakkal ala Allah, kawai ka dogara ga Allah. Wannan yana nuna mana cewa idan kana son ka yi sulhu tsakanin mutane, to ba za ka iya cimma burinka ba akan wannan sai ta hanyar tawakkali, sai ta hanyar dogara ga Allah. Wada mutum biyu ne suke jayayya da juna, ko suke faɗa da juna, ko suke gaba da juna, sai kake so ka sulhunta su, to hanyar samun nasara a wajen sulhunta su shine ka dogara ga Allah. Ba zai yi wa ka samu damar sulhunta ɓangarori guda biyu sai tare da tawakkali, sai ka dogara ga Allah. Domin akwai abubuwa na baɗini da yawa da baka sani ba, zahirin kawai kake kallo, amma in ka dogara ga Allah, wancan baɗinin sai Allah ya gyara shi. Shi yasa Allah ya ce wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah. Innahu huwa samiul alim, lalle shi Allah shine mai ji wanda yake masani. Ay inna Allah alladhi tatawakkalu alayhi huwa as-sami'u li aqwalihi, Allah da zaka dogara da shi shine mai ji ga maganganunsu, wa aqwali a'da'ika, innahu huwa as-sami'u li aqwalika, shi Allah yana jin maganganunka kai da kai da sahabbanka, wa aqwali a'da'ika, kuma yana jin maganganun makiyanka. Duk abin da makiyanka suke kullawa da abubuwan da suke faɗa, Allah yana ji. Sana al-alimu bima fi qulubikum, Allah ya san abin da yake cikin zukatanku. La yakhfa alaihi shay, ba wani abu da yake boyuwa gare shi, ba wani abu da yake boyuwa ga Allah. Idan har ya kasance makiya din sun ɓoye wani makirci a cikin zukatansu don su yaudare ka a lokacin da kuka kulla sulhu, a lokacin da kuka kulla yarjejeniya ta zaman lafiya, ashe su sun kullace wani abu a ransu, suna so su yi amfani da wannan damar ne don su cutar da kai, su kama maka farmaki. To shi Allah subhanahu wata'ala ba wani abu na niyoyinsu da maganganunsu da tadabburinsu Da yake koyuwa gare shi. Ya san abin da yake cikin zukatansu, ya san abubuwa da suke faɗa a ɓoye, a fake. Allah yana jin abubuwa da suke faɗa, sannan duk abubuwan da suke tsarawa Allah ya sani, domin shi Allah mai tsinkayi ne a kansu. Sannan kuma ya alkawari zai kare ka, wasai fikahumullah, Allah zai kange ka daga gare su, Allah zai kare ka daga gare su. Sai aka takaita akan waɗannan sifofin guda biyu bayan an yi umarni da tawakkali, bayan an ce wa tawakkal ala Allah, sai Allah ya ce, bayan ya ce ka dogara ga Allah, sai ce huwa samiul, innahu huwa samiul alim. Aka takaita akan waɗannan sifofin guda biyu, sifa ta ji da sifa ta ilimi, bayan an umarci manzo Allah ya dogara ga Allah, dan a nuna so ake dogaransa ya kasance ga Allah shi kadai ba ga wani ba, domin Allah shine haɗa waɗannan sifofin na ji da kuma ilimi. Duk wani da zaka dogara da shi, to ba lalle ya ji duk abubuwan da kake faɗa ba, ko ya san abin da yake zuciyarka, bai sani ba. Idan yana wani waje baya jin ka, ka dogara ga wani, kai kana wani wajen, shi yana wani wajen, lokacin da ka shiga matsala kana ta ihun kiransa baya jin ka. Allah shine as-sami'u, duk matsalar da zaka shiga in ka kira shi yana jin ka. Duk matsalar da zaka shiga idan ka kira shi to yana jin ka. Shi kusa da kai yake, yana tare da kai, yana kusa da kai. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayina suka tambaye ka game da ni kace ni kusa nake. Amma duk wani da zaka dogara da shi to zaka samu baya da irin wannan jin. Karkari ya ji ka in kana kusa da shi, amma in kana nesa da shi ba zai ji ka ba. Sannan bai san duk halin da kake ciki ba. Zai san halin da kake ciki ne idan kana kusa da shi ko in ka kira shi ka gaya masa. Amma in kana wani waje bai san halin da kake ciki ba, balantana ya magance maka. Wani gurin ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayyen nan wanda baya mutuwa. Kana iya dogara ga wani da shi ka dogara ka saki jiki sai ya mutu, to sai ya shi ne madogararka, da shi ka dogara, ba ka da wani kataɓus sai shi. Ka saki Allah ka kama shi sai ya mutu, to kaga shi kenan ka shiga uku kenan. Amma idan Allah ka riƙe to shi Allah rayayye ne wanda baya mutuwa. To wannan kenan. To sai malamai suke saɓani akan suwa ake nufi da wannan ayar. Daga cikin malamai wasu suka ce ana nufin Ahlul kitabi. Idan Ahlul kitabi sun karkata zuwa ga zaman lafiya, to ka karkata zuwa ga wannan zaman lafiya. Daga cikin malamai kuma akwai wanda yake ganin ayar amma ce, ana nufin dukkan kafiri, wanda kuma wannan shine magana mafi ƙarfi. Kowane kafiri da kuke yaƙi da shi, idan ya karkata zuwa ga zaman lafiya, to ku karkata zuwa ga wannan, saboda waɗancan maslahohi da muka ambata. Sannan kuma sai malamai suka yi saɓani akan ayar mansuka ce ko kuma muhkama ce. Wasu suka ce mansuka ce, an shafe ta da ayoyin da suka zo a cikin suratu Bara'a, suratu Tauba. Amma magana mafi ƙarfi ayar muhkama ce, domin ayar mai daraja tana tabbatar da wani mabda'i ne gamamme a wajen mu'amala da makiya. Ta zo da wani sabon hukunci ne wanda yake wato gamamme wajen mu'amala da makiya, wanda hukuncin shi ne ya halatta a yi yarjejeniya ta zaman lafiya da kafirai, matuƙar a cikin yin haka akwai maslaha ga musulmi. Al'amarin akan dakatar da shi ne akan abin da shugaba ya gani. Shugaba ne zai yi nazari ya gani, shin mu yi zaman lafiya da kafiran nan shi ya fi zama maslaha ga musulmai da addinin musulunci, ko kuma mu ci gaba da yaƙar su shi ya fi zama maslaha? Idan suka nemi zaman lafiya, kuka duba kuka ga akwai maslaha ta musulunci a cikin zaman lafiya, sannan kuma ƙarara ba sa nufin yaudara, to buka ku shiga binciken abin da yake cikin zukatansu, ku karkata zuwa ga zaman lafiya, don zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Amma idan har kuka ga akwai alamun yaudara tare da su, sun fito muku a zahiri, to waɗanda sai ku ci gaba da yaƙarsu. Da aka kaga ba a yi umarni cewa a ci gaba da yaƙarsu har abada ba, sannan ba a yi umarni kuma cewa a ci gaba da zama da su lafiya ba har abada. Ya danganta da maslaha ne. Shi yasa malamai suka yi saɓani, shin idan za a yarjejeniya da kafirai dole sai an sa iyakar muddar yarjejeniyar, ko kuma za a iya yin yarjejeniya wadda take a sake ba tare da an ƙayyade da wani lokaci ba? Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa dole sai an sa mudda, dole sai an sa lokaci.
Za mu yarjejeniya ta tsagaita wutar yaƙi tsakaninmu da ku tsawon shekara 5 ko tsawon shekara 10. Wasu malamai ma suka ce ba a wuce shekara 10. Duk wata yarjejeniyar da za a yi da kafirai ba a wuce shekara 10. Idan aka yarjejeniya shekara 10 suka cika, to ana iya sabuntawa in ana da buƙata. In ba a da buƙata kuma sai a ci gaba da yakar su. In ana da buƙatar sabuntawa kuma sai a sabunta yarjejeniyar. Amma suka ce ba za a yi yarjejeniya da su ba sama da shekara 10. Ana iya yi ƙasa da 10, amma suka ce ba za a iya yi fiye da 10 ba. Amma dai magana mafi ƙarfi, kamar yadda ana iya yi ƙasa da 10, to ana iya yi har fiye da 10. Bal ma ana iya yarjejeniya ta wata mutlaka ba tare da an sa mata lokaci ba. Ana iya yarjejeniya da su mutlaƙan ba tare da an sa iyakacin lokaci ba, domin idan suka warware shi kenan, dama su ake tsammanin za su warware. Don su musulmai an san su da cika alkawari. Musulunci ya hana warware yarjejeniya, mun karanta ayoyi da suka gabata. Kenan tsawon lokacin da aka ba da, in sun warware yarjejeniyar sai a yaƙe su. In ga an ga alamun za su warware sai a jefar musu da yarjejeniyar su, ba shi kenan ba. Fambis ilaihim ala sawa. Idan ka ga alamun za su, muka ga alamun za su yaudare mu da wannan yarjejeniyar, sai mu jefar musu da alkawarin su. In sun ci gaba da riƙe mana sai mu riƙe musu. In sun warware sai mu yaƙe su. In mun ga alamun za su warware sai mu jefar musu da yarjejeniyar su. In sun ci gaba da riƙewa mu ma sai mu ci gaba da riƙewa. Wannan maslahar mu ce. Tunda kuma akwai yarjejeniya tsakaninmu, kaga dole za mu shiga ƙasar su mu yaɗa musulunci. Tunda akwai zaman lafiya tsakaninmu da su, za mu shiga ƙasar su mu yi da'awa mu yaɗa musulunci. Ba za su hana ba. In suka ce su hana, kaga sun warware yarjejeniya. Dama ai abin da muke buƙata mu kuma kenan, mu ci gaba da yaɗa musulunci, mu ci gaba da karantar da shi. Abin da muke nema kenan. Da haka ana iya yin yarjejeniya mutlaqan ko da ba a sa lokaci ba, bisa magana mafi ƙarfi. Allah ta'ala ya ce wa in yuridu an yaqta'uka
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Na'am, ci gaba.
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Allah ta'ala ya ce wa in yuridu an yaqta'uka fa inna hasbaka Allah. Mala Allah ji kansa da rahama ya ce wa in yuridu an yaqta'uka bis sulhi, idan har sun yi nufin su yaudare ka da wannan sulhun da suka nema, liyasta'iddu laka, domin su yi tattali gare ka, saboda in sun ga ƙarfin su ya ragu, ba sun yi rauni, suke nema a zauna lafiya don su yi tattali. Allah ya ce to fasalihhum, kayi sulhu da su. Abin nan fasalihhum, kayi sulhu da su. Ya ce wa in yuridu an yaqda'uka bisulhi liyasta'iddu laka fasalihhum wala takhsha minhum. Kayi sulhu da su, kada ka ji tsoron yin sulhu. Me yasa? Li anna hasbaka Allah, saboda Allah ya ishe ka, Allah ya isar maka. Ko da a zuciyarsu suna nufin dan su yaudare ka, sun zo suna neman sulhu ne dan su yi amfani da damar su yaudare ka, duk da haka karkaki yarda da sulhu. Matakar a zahiri ba su nuna wani abu na yaudara ba, to kar ka yi shiga binciken baɗininsu. Ko da a cikin zukatansu suna nufin yaudara, to Allah ya ishe ka. Fa inna hasbaka Allah, li anna hasbaka Allah, saboda Allah ya isar maka. Wa huwa qawluhu, to wanda shine faɗin Allah, fa inna hasbaka Allah, ai Allah ya isar maka, ai huwa kafika, Allah ya isar maka. Shine hasbuka Allah din, ai huwa kafika, shine wanda zai isar maka, zai kare ka daga sharrinsu. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Sai Allah ya tunatar da shi abin da ya masa a baya, kada ya tsammanin wato abin nan dan a cire maka kokwantan kare ka daga sharrin su din cewa wani abu ne da ba zai yi ba. A'a, ai kafin wannan ma Allah ya taimake ka a baya. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi, Allah shine wanda ya karfafe ka, ya taimake ka da nasaransa, Wa bil mu'minina, haka kuma ya taimake ka da muminai da yasa suke tare da kai, ya sanya wasu muminai da suke son ka, suke ƙaunar ka, suke bayar da rayukansu saboda kai, wanda suka fita suka yi yaƙi tare da kai. Wa allafa ay jama'a baina qulubihim, ya hada tsakanin zukatansu su wannan muminai da suke tare da kai, bayan da masu gaba ne. Ba'adal ihani, bayan al-ihani bainal qaba'il. Al-ihani jam'u ihna ne, ihna shine al-hiqdu wad-dhighn, shine wato bayan kiyayya da gaba da take cikin zukatansu a baya ko tsakankanin kabilu na Larabawa. A baya kiyayya ce tsakaninsu, wannan kabila tana yaƙi da wannan, wannan kabila tana kiyayya da wannan. Wala ce wa kana bainal Aus wal Khazraj fitanun wa hurub, kuma ya kasance tsakanin Ausu da Khazraj akwai fitintunu da yaƙoƙi da yake tsakaninsu. منذ 120 sana, tun shekara 120 da suka wuce suke yaƙar juna, shekara 120 ba su daina ba. Fa'allafa Allahu baina qulubihim bil islam wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah ya hada tsakanin zakatansu da musulunci da kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, da a ce zaka ciyar da abin da, ko da a ce ka ciyar da abin da yake ban ƙasa gaba ɗaya, ya kai manzon Allah, ma allafta baina qulubihim, da ba za ka iya hada tsakanin zakatansu ba. Walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah shi ya hada tsakaninsu bi qudratihi, da qudransa. Innahu azizun, saboda shi Allah mabuwayi ne, ghalibun ala amrihi, mai rinjayi ne akan al'amarinsa, hakimun, sannan mai hikima ne, la yakhruju shay'un an hikmatihi, ba wani abu da yake fita daga hikimar Ubangiji subhanahu wataala. Sai zamo dangantakar ayar da wadda ta gabata, a yayin da Allah ya yi umarni a ayar da ta gabata cewa a yi sulhu, idan kafirai sun nemi sulhu, sun nemi zaman lafiya, sun nemi yarjejeniya, aka ce manzan Allah ya karkata zuwa ga wannan sulhun. Tana iya yiwuwa sun zo neman sulhun ne da nufin yaudara, don su ruɗi musulmi da wannan sulhun, sannan kuma su kawo musu farmaki a lokacin da suka saki jiki. To a cikin wannan ayar sai Allah ya ambaci hukuncin sulhun, cewa duk da haka idan sun zo sun nemi sulhun, a yi sulhu da su, ko da suna nufin su yi amfani da wannan damar su yaudare ka, to duk da haka ka yarda a yi sulhu. Wajibi ne a karɓi wannan sulhun, a yarda a yi wannan yarjejeniyar da su, a gaskata abin da suka zo da shi a zahiri, domin wannan shine ɗabi'a ta musulunci, shine sha'anin dukkan mutumin da yake da muru'a. Idan mutum ya zo ya nemi yafiya ko ya nemi zaman lafiya, ka yarda a zauna lafiya. Idan suka yi yaudara, to babu wata yaudara mafi girma, mafi tsanani kamar yaudara ta warware yarjejeniya. Idan suka yaudare ka, suka ha'ince ka, to ba wani ha'inci mafi girma irin ku yi yarjejeniya da wa'insu mutane akan a zauna lafiya, su kuma su yaudare ka. Da haka idan kafircin makiya ya zaburar da su har ya kai su zuwa ga aikata wannan makaskancin aikin ko kaskantaccen aikin, wanda shine warware yarjejeniya, to ka sani Allah ya isar maka. Allah shine wanda zai isar maka ya kare ka daga sharrinsu. Wa in yuridu an yaqda'uka fa inna hasbaka Allah. Idan sun yi nufin su yaudare ka, to lalle Allah ya ishe ka. Idan kafirai sun yi nufin yaudara, sun yi nufin su yaudare ka, ya kai Annabi Muhammad, ta hanyar su bayyana maka zaman lafiya, amma kuma a ɓoye sun ɓoye yaudara da nufin warware yarjejeniya don su samu dama idan an yi wannan sulhun su je su shiri su zo su kawo maka farmaki a fake, to kar ka damu da wannan, Allah ya ishe ka, Allah zai kare ka. Kamar da Allah ta'ala ya ce fa in tawallaw fa qul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Idan har suka juya baya, fa qul, to kace musu hasbi Allah, Allah ya ishe ni, la ilaha illa huwa, ba abin bauta bisa cancanta sai shi, alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa huwa rabbul arshil azim, kuma shine ubangijin al'arshin nan mai girma. Suratul Tauba aya ta 29. A Suratul Zumar aya ta 36 ya ce alaysa Allahu bikafin abda, shin Allah bai zanto mai isarwa bawansa ba? Amsar shine eh, Allah bai isarwa bawansa idan bawan ya dogara gare shi, to Allah zai isar masa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isar masa.
To da haka ko da mutum ne ya zalunce ka ko ya cutar da kai, ya zo wajenka yana neman ka yafe masa, yana neman a yi yarjejeniya ku zauna lafiya, in dai a zahiri ya nuna kwaɗayinsa na san a zauna lafiya ɗin, to ka yarda ku yi sulhu. Kar ka ce ni sam ba zan yarda da kai ba, zan yarda da sulhu. Ka yarda ku yi sulhu, amma sai sauran al'amarin sai ka yi mai, sai ka dogara ga Allah, sai ka mai da al'amuranka ga Allah. Ko dai Allah zai ya gyara zuciyarsa, yaudarar da ya zo da ita ya fasa, ko kuma in ya so ya yi yaudarar Allah ya tona mashi asiri, ya mayar masa da makircinsa gare shi. Amma Allah ba zai bari ya cuce ka ba, Allah subhanahu wataala zai kare ka. To sai zama wannan bayani ne ayar take mana na yadda ya kamata mutumin da yake kan gaskiya ya kasance. Duk wanda yake kan gaskiya, yake kan addinin gaskiya, ko yake kan gaskiya a cikin duk wata jayayya shi yake da gaskiya, to ana buƙatar ya yadda da Allah kuma ya dogara ga Allah. Ko da ya ji tsoron makircin maƙiyi, to ya sani Allah subhanahu wataala zai kare shi. Kada ya damu kansa, kada ya shiga tashin hankali. Allah subhanahu wataala ya yi alƙawarin zai kare shi matuƙar ya dogara gare shi. Sai ya ce masa huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah nan da aka ce ka dogara gare shi, Allah nan da aka ce shi ya ishe ka, shi ne wanda zai isar maka daga sharrin su, shi ne wanda ya taimake ka. Ai Allahu huwa allazi qawwaka bi nasrihi iyyaka alal kuffar. Shi ne ya karfafe ka ta hanyar nasara da ya baka akan kafirai, wa qawwaka bi ashabika, kuma ya ƙara maka ƙarfi da sahabbanka. Faɗin Allah ta'ala da ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, wannan sabuwar magana ce da aka koro ta dan a kafa hujja da ita akan nuna cewa Allah ya isar wa manzan Allah. Menene hujjar da take nuna Allah ya isar masa? Ai a baya Allah ya taimake shi a baya tun lokacin hijira, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru saniya ithnain idh huma fil ghari. Allah ya taimake shi a wannan halin. A cikin ahwal da yawa da ya samu kansa Allah ya taimake shi, sai ya kasa taimakonsa a wannan halin. Sai ya zama wannan ta'aridi ne, shagube ne, wanda shi da kada a ƙi yarda a yi sulhun saboda tunanin za su yaudare mu. Ai ba za mu yi sulhu ba saboda ai kafirai mai yaudara ne, ba su da amana, tana iya mu yarjejeniyar da su kuma su yaudare mu. A'a, kar a yi amfani da wannan a ƙi yin sulhun. In dai sun zo da buƙatar sulhun a zahiri kuma sun nuna hakan, to a yarda a yi sulhu. Allah subhanahu wataala shi zai kare ka daga sharrun su koda suna da niyyar aiwatar da wani sharri. Domin Allah nan shi ne wanda ya taimake ka a can baya a lokacin da kake cikin hali na rauni. Allah ya taimake ka akan makiyanka. A lokacin da makiyan ma suka bayyana adawar a fili, suka fito da makamai domin su yaƙe ka, suna su wajen 1000 da wani abu, kana kai 300 da wani abu, sun linka ku gida uku, amma Allah ya ba ku nasara a kansu a lokacin da kuke cikin rauni. Sannan kuma su sun bayyana adawar tasu a fili, amma duk da haka sai Allah ya taimake ku a kansu. To balantana yanzu ka yi ƙarfi, sannan kuma abu na biyu, makircin ma nasu a ɓoye suke yi ba a fili ba. A gaban babu aula Allah ya mai, Allah ya taimake ka ya kare ka. Allah da ya kare ka a lokacin da kake cikin rauni, su kuma kafiran suke da ƙarfi, sannan adawar sun bayyana ta a fili, sun fito da takobi don su yaƙe ka, Allah ya taimake ka a kansu. Domin babu aula ya taimake ka a yanzu da kake da ƙarfi, sannan ga muminai tare da kai masu ƙarfi, sannan kuma adawar tasu ma sun ɓoye ta a zuciya. Domin babu aula Allah subhanahu wataala ya taimake ka a irin wannan hali. Da Allah ta'ala ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, wanda zai iya cewa wace buƙata ake da ita na taimakon muminai bayan Allah subhanahu wataala ya taimaki manzansa? To me ya buƙatar cewa wa bil mu'minina bayan Allah ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, Allah shi ne wanda ya taimake ka da nasaransa. To tunda Allah ya taimake ka, to me ya buƙatar kuma a kawo wa bil mu'minina kuma? Tunda an samu taimakon Allah, ai wannan ya wadatar. Sai a ce a'a, al'amarin ba yadda kake tunani ba ne. Shi taimako wanda yake zuwa daga Allah yana kasuwa gida biyu. Akwai wanda yake faruwa min ghairi wasita, min ghairi wasitati asbabin ma'luma mu'tada, ba tare da an samu wata wasita Ta abin da yake sananne ko wata wasuɗa ta wani abu da aka saba gani a al'ada ba, ko wani sababi. Kawai Allah ya kawo taimakonsa ba tare da wani sababi ba. Sannan akwai nau'in taimakon Allah na biyu, Allah ya taimake ka ta hanyar ƙarfafarka da wani daga cikin bayansa. To wannan shine gaba ta biyu take nufi da Allah ya ce huwa alladhi ayyadaka bi nasri, Allah shine wanda ya karfafe ka da nasaransa. Wannan ana nufin taimako irin wanda yake zuwa kai tsaye, taimako irin wanda yake zuwa kai tsaye ba tare da an yi amfani da wani sababi ba. Kawai kai tsaye Allah ya aiko taimakon. Allah yana yin wannan, sai kaga Allah ya taimake ka ba tare da wani sababi ba, kai tsaye. Wani abu ya zama ya bambanta da ya khari'ul ada. Kaga wani al'amari ya faru a rayuwarka da ya saba wa al'ada, ko da za a jefa shi cikin wuta, wuta ta ki kona shi. Annabi Ibrahim an jefa shi cikin wuta, bata kona shi ba. Abu Muslim al-Khawlani an jefa shi cikin wuta, wuta bata kona shi ba. Wannan kaga taimakon Allah ne bi ghairi wasita, ba tare da wata wasita ba, ba tare da wani sababi ba. Sannan kuma Allah yana yin taimakonsa ta hanyar aiko wani ya taimake ka. Sai Allah ya aiko wani bawa daga cikin bayansa ya taimake ka, ko ɗan adam irin ka, ko ya aiko wani mala'ika ya taimake ka, ko wani abu irin wannan. To wannan na biyu shi ake nufi da wabil mu'mini. To kaga na Allah ya haɗa dukkan nau'ukan taimakon guda biyu, wanda yake yi ba tare da sababi ba, da wanda yake yi tare da sababi. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Sai zama a cikin ayar akwai zaburarwa zuwa ga manzon Allah. Ana zaburar da manzon Allah ne akan tafiya akan tafarkin sulhu, matuƙar a cikin yin sulhu akwai maslaha ga musulunci da al'ummar musulmi. Sannan ana yi wa manzon Allah bisharan cewa taimako nashi a duk lokacin da yi sulhu, to Allah zai taimake shi, ko da ko makiyan sun so su yaudare shi da wannan neman sulhun da suka zo, to Allah subhanahu wataala zai taimake shi ya kare shi. Domin me? Domin Allah shine wanda ya taimake shi da taimakonsa, sannan kuma ya taimake shi da muminai da suke tare da shi. Wa'annan muminan da suke tare da manzan Allah, in aka duba halayyarsu a baya, gaba suke yi da juna. Shi da Allah ya ce wa allafa baina qulubihim, sai Allah ya hada tsakanin zakatansu. Ai wallahu ta'ala huwa alladhi jama'a baina qulubi ashabik almu'minina ala alhaq. Shi ne wanda ya hada tsakanin zakatan sahabbanka masu imani akan gaskiya. Suka yi imani da gaskiya, suka taimaki gaskiya, suka waye gari cikin ni'imar Allah ‘yan uwan juna. Fa asbahu bi ni'matihi ikhwana, suka waye gari ‘yan uwan juna cikin ni'imar Allah, masu ƙaunar juna, masu son juna, bayan da sun kasance makiya masu ƙiyayya da juna. Wannan yana nuna mana cewa ashe ita nasara ana samunta da sabubba, kamar yadda ana samun wata nasara ba tare da sababi ba, Allah ya aiko ta kai tsaye, to kuma ana samun nasara tare da wasu asbab. Manya-manyan sabubban da suke samar da nasara shine a samu haɗuwar zukata, a samu haɗuwar kai, a samu ittihadi. Duk al'ummar da suke son su yi nasara sai sun haɗa kansu, sai sun yi mai, sai sun haɗa kansu. Shi yasa a lokacin da ake so a bawa manzon Allah nasara akan kafirai, ake so a bashi nasara akan maƙiya ta hanyar gudunmawar muminai. To wa'annan muminan ba zai yi su bawa manzon Allah gudunmawa ba alhali kansu a rarrabe, wata kabila tana adawa da wata, wata tana yaƙi da wata. To Allah cikin hikimarsa da ƙudurarsa da mu'ujiza irin wanda ya bawa manzansa, sai ya haɗa tsakanin zukatan wa'annan kafiran a halin da ake tsammanin ba zai taɓa yiwuwa ba zukatansu su haɗu, domin Yahudawa sun gama raba kansu. Yahudawa makirai sun shiga sun gama kacaccala su, sun yi musu irin kacaccalawa da ba sa taɓa tsammanin kansu zai haɗu, sai ga su Allah ya haɗa kansu. Wannan ya nuna mana cewa ashe nasara ba ta samuwa sai da haɗin kai, sai da Allah ya haɗa kan sahabbai sannan ya ba su nasara tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda kansu a rarrabe yake, da ba za a samu wannan nasarar ba.
Ina masu neman nasara, to su haɗa kansu. Ina masu neman nasara a kowane fanni na rayuwa, to dole sai sun haɗa kansu, sun cire gaba da ƙiyayya da ƙeta da hasada da nunkufarci da mugun kulli da baƙiƙi juna da baƙin ciki tsakankaninsu, sun haɗa kansu, sun tunkari manufarsu, ita ce hadaf. An sa manufar nan a gaba da ake son a cimma tare da haɗin kai, sannan a cimma buri. Shi yasa musulunci yayi umarni da haɗuwar kai, yayi umarni da haɗuwar zukata, ya hana rabuwar kai, kamar da ayoyin da muka karanta a baya suka bayyana. Wa'annan sahabban kansu a rarrabe yake a baya. Aka ce wa manzon Allah da a ce zai ciyar da duk abin da ya mallaka ko duk abin da yake ban ƙasa dan ya haɗa zakatansu, ba zai iya ba saboda tsananin gaba da take tsakaninsu. Amma Allah cikin kuduransa da ta kai matuƙa, Allah ya haɗa kansu akan shirya. Wannan yana nuni zuwa ga cewa halayyar zuciya na abin da ya shafi aƙidu da manufofi da ƙiyayya, dukkan su halittar Allah ne. Allah shi yake halittar aƙidu, yake halittar iradodinku, yake halittar hatta soyayya da ƙiyayya da take cikin zakata, Allah yake halittar su. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Wannan ƙiyayya da take cikin zuciya, in Allah ya ga dama sai ya juya ta ta koma soyayya. Wannan soyayya da take cikin zakata, in Allah ya ga dama sai ya juya ta ta koma ƙiyayya. Shi yasa Allah ya haɗa zakatan sahabbai. A cikin ayar sai Allah ya bayyana cewa haɗa zakatan muminai yana daga cikin manya-manyan ayoyin Ubangiji. Ma'ana babbar alama ce, babbar mu'ujiza ce, babbar alama ce da take nuna samuwar Allah, babbar aya ce da take nuna ƙudurar Ubangiji, haɗa zukatan sahabbai da yi. Saboda manzan Allah an aiko shi cikin wata al'umma waɗanda suke da tsananin ƙiyayya da juna, kuma suke da tsananin ta'assubancin taimakawa junansu. Ɗan ƙabilarka ko da baya da gaskiya za ka taimake shi. Suna da wani karin magana, unsur akaka zaliman aw mazluma, ka taimaki ɗan uwanka ko shi yayi zalunci ko shi aka zalunta. Ko shi aka zalunta to ka taimake shi. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum ila alqitali ala ma qala burhan. Ba sa tambayar ɗan uwansu lokacin da ya nemi gudunmuwarsu zuwa ga yin yaƙi, ba sa tambayar sa dalili akan abin da ya faɗa. Idan ya ce ku ba ni agaji, ku ba ni hannu, to ‘yan ƙabilansa za su zo su kama a yi ta yaƙi a kan mari, sai a yi ta yaƙi a kashe wajen mutum nawa saboda mari. Wani ya yi mari, to sai an ɗauko fansa. A garin ɗaukar fansa sai a yi kisan kai, daga nan kuma sai a kan taguwa sai da aka yi shekara 40 ana yaƙi tsakanin Banu Bakar da Banu abin nan, Banu Taglib, Harbu Basus, wanda aka fi sani da Harbu Basus. Shekara 40 suka yi suna yaƙi saboda kashe, saboda taguwa. Kuma taguwar akan jiwar ne. Wata Balarabiya ta zo da taguwarta, sai suka ba ta kariya, suka ba wa taguwanta kariya. Sai wani ɗan wata ƙabila sai ya kashe wannan taguwar. Sai suka kashe ɗan ƙabilar da ya kashe taguwar saboda ya kashe taguwar baƙuwarsu. Shi kuma ƙanin wancan da aka kashe ya ce shi kuma sai ya ɗaukar masa fansa. Sai da aka yi shekara 40 ana yaƙi. Haka suke a da. Idan ka ce a baka agaji, a baka gudunmawa, idan suka zo suka kawo maka agajin, ba a tambayar mai ya gama, sai an kashe na kashewa, an raunana na raunanawa, sai ƙarshe an koma gida su tambaye ka wai mai ma ya faru wai. Eh, an gane, eh, mai ma ya faru, ba su ma san me ya faru. Kawai a unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka shi ya zalunci ko shi aka zalunta. A cikin kabilun mu na Nijar akwai wasu kabilu masu irin wannan. Ana samun wasu kabilu masu irin wannan, wanda su ka taimaki dan uwanka ko da bai da gaskiya. Musulunci sai ya saba wannan, ya ce ma'anar unsur akhaka zaliman aw mazluma, in shi yayi zalunci ka hana shi, shine taimakon da zaka yi masa. In shi aka zalunta ka taimake shi ya samu haƙƙinsa. In shi yayi zalunci kuma ka taimakon da zaka yi masa ka hana shi zaluncin, ka kwato haƙƙin mutane ka mayar musu. To zan zaka ga akwai wanda iyayensu suke dora su akan wata aƙidan cewa to ku haɗa kanku, in an taɓa ɗayan ku ko bai da gaskiya ku kama mashi, ku taimake shi, sai a dora su akan wannan aƙidar.
Uba ne zai zaunar da 'ya'yansa ya musu wasiyar cewa idan an taɓa ɗayan to duk ku haɗu ku goya masa baya ko bai da gaskiya. Kuma za ka ga irin wannan yana faruwa a cikin al'umma, yana faruwa. Sai ka ga idan ka taɓa wani, sai ga 'yan uwansa duka sun hau social media da zagi da wane ne, sun mai da kai kai ma abokin gaba saboda ka taɓa ɗan uwansu, ko da bai da gaskiya sai sun goya masa baya, don huɗubar da iyayensu suka yi musu kenan. To wannan huɗuba ce irin ta jahiliya. Duk waɗanda aka musu irin wannan huɗubar, ai musu huɗuba irin ta jahiliya. To annabi ya zo ya samu Larabawa kansu a rarrabe, ya yi ƙoƙarin haɗa su. Wasu sun hassase ayar ana magana da ƙabilun Larabawa da suke Madina ne, Ausu da Khazraj. To in mun zo a darasi mai zuwa za mu ji ƙarin bayani akan wannan. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.